الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا المصطفى المجتبى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, kuna kallonmu da kuma sauraro daga masallacin Umar bin Khattabi da ke ƙungiyar da ke shalkwata ta ƙungiyar Izala ta ƙasa a Abuja, wacce take unguwar Otako Bega, babban birnin tarayya Abuja. Alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani, shirye-shirye ya yi nisa wajen abin da ya shafi ɗaura auren 'ya'ya mata marayu, wanda ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullah ya yi alkawari, idan ba a manta ba a baya, cewa duk inda aka samu 'ya marainiya wacce ta haddace Ƙur'ani, to an ɗauki nauyin aurar da ita matuƙar ta samu wanda yake santa. Insha Allahu ƙungiyar Izala za ta ɗauki wannan nauyi wajen ganin cewa ta aurar da ita wannan 'ya ko wa'annan 'ya'yaye. Alhamdulillahi, yau Allah ya kama ranar da an samu wa'annan 'ya'ya mata waɗanda Allah ya azurta su da haddace littafin Allahu subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya musu albarka. Kuma yau ɗin nan za a aurar da wa'annan 'ya'ya mata kamar yadda kuke kallo. Wannan kaɗan ne daga cikin shirye-shirye da ake yi. Nan da 'yan wasu awanni, insha Allahu ta'ala, za a fara wannan program na aurar da wa'annan 'ya'ya mata cikin yardan Allahu subhanahu wa ta'ala. Kar ku manta, wannan shiri, wannan program ɗin yana zuwa ne ƙarƙashin ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa a shalkwatatta da yake Abuja, babban birnin tarayya a Najeriya. Ku kasance da mu a wannan shafi nan da wasu 'yan mintuna da wasu shafuffuka, wanda insha Allahu za ku ga yadda za ta wakana tun daga abin da ya shafi ƙulla wannan alkhairi na aure da jawabai da zai biyo ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. Ita dai wannan ƙungiya an santa da abin da ya shafi ayyuka na alkhairi, ta shahara ƙwarai da gaske da abin da ya shafi karantarwa, wa'azantarwa, sannan kuma ta shahara da taimakon al'umma cikin gida Najeriya da waje. Bal abin da ya shafi marayu, to ita wannan ƙungiya ta yi fice, ba ta da ta biyu a wajen abin da ya shafi tallafawa marayu. Wayannan marayun ba wai marayun 'ya'ya na ƙungiyar Izalan kawai ko na 'yan ƙungiyar Izalan ba, a'a, duk wata marainiya matuƙar musulma ce, to wannan ƙungiya tana maraba da ita wajen ganin cewa ta tallafa mata, ta yi mata abin da za ta iya yi. Kar ku manta, wannan ƙungiya tana aiki ne da Ƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana falala da matsayi na abin da ya shafi tallafawa maraya. Wannan ya sa ƙungiyar nan take babu dare babu rana tana ƙoƙarin ganin cewa sai ta yi aiki da zantuka da umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna ma wayannan shugabanni fatan alkhairi, muna roƙa musu Allah inda daidan su yake Allah ya amsa ya biya ladar, inda suka samu tuntuɓe ko kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu ya kuma share shi daga cikin zukatan mu mabiya. Ku kasance da mu nan da wasu 'yan lokuta, insha Allah ta'ala za ku ga yadda zai kasance da yardan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yasa da Allah ya magana akan hikimar